Miki kurin ki sarrafa, ki ɗora shi a tukunya, in ya sauka ki zaɓi malmalar da kika ra'ayi ki shige daka.
Yaushe rabon da ka wawuro a kawo a dafa?
Ba ki da nake gaya miki. Allah ne bai hore ba. Na gama bige-bige na gaba ɗaya.
To a zaune? A zaune zai kawo maka?
Na yi iya bakin Tashi taimake ka, wannan gaskiya ne.
Ai Allah ma ya ce tashi. To kana daga zaune zai kawo maka?
Wannan hadisin maguzawa ne, wannan gaskiya ne. Ka san ba ma guje ba zai ja aya ba. Ba zai ja hadisi ba, amma zai dai ce kura Allah ya ce tashin taimake ka.
Ka san shawarar da zan baka, malam?
Dole sai Na je har gurin masu ɗaukar fim ɗin nan fa na je. Har gurin masu ɗaukar fim ɗin nan fa na je, nake a ɗauke ni fim. Aka ce wai ba na riƙe daɗi. An faɗa ba na haddacewa. Na zo na ban nan, na zo na tafi gurin Alhaji. Na je na tara su kamsu sun yi baka baka a gaban Alhaji, sun tiri kwamai.
To wai malam, lalle wasan Hausa ne sana'a? Lalle lalle sai lalle wasan Hausa ne kawai?
Kin san da yake ni zance ne.
Ga hanyoyi nan da yawa. To kaga malam, baka wata shawara. Ka je wajen
Da na so na je tashar unguwar ku na fara da sai na gano cewar kaina bai ya san nauyi.
Kai ka ji matsalar ka. Kai ka ce komai kai ba za ka, kai ba kowa ba, ba ka da komai, kai ka ce ba za ka tashi ka je ka nema ba wai da koma. Shawara guda ɗaya ce.
Allah sa zan ɗauka.
Yawwa, yanzu ka tashi ka je wurin Alhaji Bashir ka siya maka adaidaita sahu.
Wa! Can! Ke kin san Alhaji Bashir ko yanda yake? Ai Alhaji Bashir in dai za ku haɗa harka da shi sai ya auna ya ga cewar kana da wata kadara kar wacce in kai mata adi ma zai maye gurbi da ita.
To ai malam, mu ma muna da kadarori.
To, an raba muku gonakin ne? An raba muku gonaki shikenan. In na ba wuro tsiya a ɗebo gonakin. Kin san ni ba ni da komai. Gado ma da aka tashi gaban gado da kin na tsira da magauji. Magauji da wani ƙaton takalmin roba na babanmu. Shi ne kawai abin da na samu.
To ai kai malam, matsalar ka kai cinye duniya.
Kowa ma haka yake. Mata ku ne cinye du. Ku ne cinye du. In dai kana so ka ga haɗamar mace, yi mata kishiya.
Idan ka samu
Ko ta koyi sai ta ɗiba.
Kishiya kuma?
Kishiya. Ba ƙaro miki zan ba. Ba ƙaro miki zan ba, uwar gida. Sarautar mata. Sarautar cikin gida.
Shi na ga ka fara ɗan.
Yanzu dai zan je gurin Alhaji Bashir. Zan je gurin Alhaji Bashiru na Bashir.
Wai malam, me kake ci ne? Ina zaune ina ta hamma. Ka ɗauko wannan
Alewa ce wallahi ta masu ciwon haƙori. Shekaran jiya amma aikin haƙori sai likita yake nemi farar alewa ke ɗan tattaunawa saboda jijiyoyin gurin su koma. In kina ganin za ki tauna sai ki tauna, amma za ki iya kamuwa da ciwon haƙori. Za ki tauna?
Kake wanda ya baka.
Za ki tauna? Ya? Dan Allah ki bar mun alewa ta. La la la, ba ta da tausayi. La, kaga wata mace ba ta da tausayin mijinta. Ba wani na masu ciwon haƙori.
Dama malam ba kai niyyar bani ba.
Dan da an ƙara balla sai da yamma.
Gaskiya malam, gaskiya na gaji da wannan zama.
Zan je
Gaba ɗaya jin na bi na rame. Da ka gana a cikin.
Ke ba ta tsoron Allah, yanzu hakan nan ki ce kin rame. Kina ganin ki sai ka ce za a ɗaura miki bodi ki ce kin rame. Wallahi ba ta tsoron Allah.
Amma dai ka san da ba haka.
Zan fita. Zan fita.
Gidanmu dai ba haka ka ɗauko ni.
Wallahi na fa Ba lokacin da na auro ki nan ƙashin wuyan nan kaman kafaɗar gurgu haka.
Ba haka ka ɗauko ni daga gidanmu.
Har ki ce wani wannan. Ke wani ta kuri kwam ka ce kure ta kuri kwam ka ce kure ba gida kenan, ba gida kenan, zan fita.
A dawo lafiya.
Wannan waƙe-waƙen su ne aure. Wannan rahar su ne aure. Ta kuri kwam ta ce kure ƙwace ta kuri kwam ta ce kure kwatam. Ta kuri kwam da ce kare kwatam tan kure kwam da ce gare wani tan kure kwam sai na dawo. Ta kuri kwam.
Abubuwa da sun tsaya cak. Na yi odar siga kwanaki, kwastam ya kama. To yanzu wannan karan ma na yi odar irin man kulkul na dan waje, kwastam ya kama. Yanzu ga shinkafa da taliya ta kwastam ya kama. To shi ne so a duba a ga me ya kamata a yi, a duba mana Allah ya sa maganin wannan matsalolin. Komai ya tsaya cak.
Na fahimce ka, kai dai matsalar ka ta kwastam ce ko?
Babban matsala ta yanzu a rayuwa.
Su ne matsalar ka?
Shine kawai matsala ta yanzu a rayuwa.
To.
Jibiya. To ai kai kayan naka duk gasu ma ba a kai su ofis ɗin kwastan ɗin ba, gasa a daji a aje.
To.
Gasa a daji a aje.
Ba su je can gidan duwal ba?
Ba su je ba. Abin da Alhaji Za a yi ma aiki.
A cin ka.
To zan ma aikin da ban taɓa wani shi ba, amma fa in ka shirya.
A shirye nake tsaf. Ai ni yanzu ko nawa da zan iya kashewa domin in ga na magance wannan matsalar.
Yaya za a yi a samu baƙin raƙumi baƙi wuluk? Baƙin raƙumi za a samu baƙi wuluk.
Baƙin raƙumi, Allah ramma?
Ƙwarai kuwa.
Ai ni ban taɓa ganin baƙin raƙumi a rayuwata ba. Ai wannan aikin sai kuma manyan malamai.
Ai na san ba za ka taɓa ganin shi ba. Ai wannan baƙin raƙumi raƙuma ne da ake samun su a cikin aljanu. To wannan raƙuman su za a samu guda uku. In aka same su guda uku, kowane raƙumi guda ɗaya in aka yi aikin shine ruhanai za su yi aiki da wannan raƙuman, za su je su jide ma kayanka, kai za ka faɗi ina za a je a sauke maka su.
Alhamdulillah.
Za su je su ta ɗiba kawai, sai dai a yi ta ganin kaya suna tashi. Ina gaya maka, ba shegen da isa yana ba kwastam ba, ko mai sa kuɓuta ne bai isa da alƙur'anin Allah bai isa ya hana su tashi ba.
To.
Abin da za ka fara bayarwa 470,000 za ka bayar.
450,000 kacal?
Da 70.
Ɗauki da 70 kacal?
A kacal, 650.
To, in aka yi wannan aikin abin zai yiwu dai?
An a sosai kuwa, in Allah ya yarda.
Ai in dai za a yi haka, ni ba wannan ba matsala ba ce a tare da
Yau ka ba da kuɗin nan, kafin kwana 2 ina tabbatar maka an kai raƙuma an kwashe maka kayanka, ka za a kwashe maka kayayyakinka.
To yanzu zan biya ka da dala ne ko kuma a da kuɗi irin namu na Najeriya na?
A kuɗin Najeriya za ka bani dala, dan uwan Trump ne ni.
To ba matsala. Yanzu akwai naira miliyan 1 a mota.
To.
Zuwa an jima da yamma sai in zo da kaina ko kuma in turo ɗan sako.
To.
Wanda zai na kamata.
Babu su a cikin motar?
A cikin mota ai kana can filin parking ne. Ka san matsala ta karota.
Eh, Gaskiya ne.
Allah kwaye su kame ka. To shine abu ne ke ta fama da shi.
To kai ƙoƙari fa yau in ka kawo jibi kayan ka za ka faɗi inda za a je maka.
To ai Allah ran ma ba dan kar in tafi yanzu da gudu a ina gudu a ɗauka sabon mahaukaci ba ne. Ai da zai fata fito da gudun kama.
Mun banda ba ma son zalunci, ko kayan illan kwantena ne zan sa a ɗebo maka a san inda za a kai maka. Ga wannan rubutun ka gan shi, ka yi ƙoƙari ka wanka da shi kafin magariba ta yi. Karka tsorata da sanyin nan da ake.
Gabanin faɗowar rana.
Kafin rana ta faɗi yi ƙoƙari ka yi wanka da wannan rubutun, ka zuba a ruwan bokitin ka kwakwara Yauwa, ka kawo kuɗi kuma.
Sai in wanka da shi. Nan zo da kuɗi Allah ya da. Allah na ai abu ai wannan.
Amin sun Allah ba mu sa'a.
Na gode. Amin.
Allah da rufa asiri. Nan za ka bi.
Ta nan da shi ko?
A ka ba duk ka rikice.
Na rikice abu ne ai da yawa.
Ko nan da ma kwasan ne.
A sai daga goge kenan.
Wallahi ka ga ba
Ka ci gaba da lallaɓa kana tura abin ka.
Ice cream ne irin na 'yan yaran nan 'yan makaranta.
Ya fi maka dinga wannan abu daga kuɗin ne sai ma ba wani.
Yanzu kaga sai na wuni ba ban rabin jaka ba, sai na wuni. Ni unguwa ce a Kano ba wacce ban sani ba a dalilin tallan wannan. Ka gani? Amma ina tallan wannan sai sallah ta wuce. Dala taimaka min alheri.
Sallah ma kan garki yadda ba.
Ba na tsayawa yin sallar wannan ice cream din lokacin da zan je makarkata yara sun tashi lokacin an ya za. Dan lafiya! Kar ka bani dan maulani. Talauci bala'i ne. Wallahi haka nake. Duk wanda zai wuce sai na daga mar Yanzu dai kawai ka siya mun, ka ce manajan ka ya bani keke NAPEP.
Ya ake so a yi yanzu?
Zan ke kawo balan
Zan gaya ma abu guda ɗaya zuwa biyu. Na farko babura ne. Ba asara. Ko kana cin lafiya an kawo bala. A ba ai wanda ya bata mu ciki ne.
Ai kar ka ce
Muka saba shan nawa ƙasashen waje kuma na sha wannan abin da aka hada da waken suya ai ba zai shawo ba. A na gode mai da shi kawai.
A'a.
A na gode.
Wannan niyya ne.
To ba na ba mu da hannun kyauta ba.
Kar ka ce na ki san ma.
Ba a mai da hannun kyauta ba. Ƙa'idoji na ni babura na ba asara.
Wannan gaskiya ne.
Ko da ka tafi tura wani ya kwankwatse ni haka zai kullum ina buƙatar bala kullum. Kana ji na? Abu na biyu, ko baka da lafiya sai ka kawo balas.
Wannan
Abu na uku, ko ana ruwa A kama ruwa tun daga safe har zuwa dare. Ina buƙatar duk a kama balas. Ka kama balas kwana kana yi. Ka yarda da wannan ƙa'idojin?
Na yadda.
Wannan abu ne mai sauƙi, amma kuma matsala ba ɗaya ce. Ban san ina kake ba. Ka zo daga ƙauye.
Nan nake, nan ka san ina da aure. Ina da aure, nan nake haya jikin gidan Malam Dan Holi. Eh, nan tsallake ba.
Ba matsala. Yanzu ka je, gobe ka zo. Sai haɗa ka da wannan, sai a baka babur, haɗawa babur. Amma da Allah ba a hankali. Yawwa, a lura.
Kar ka ce.
A.
To, na gode.
Na gode, Allah saka da alheri.
Na gode, zan dawo gobe.
Gobe ka zo.
Idan Allah taimaka.
Kamar wani haka ka zo.
To.
Yawwa.
To shikenan.
Kamar wani haka ka zo.
To shikenan.
Yawwa.
Sai Allah kai mu gobe.
To, ina ganka.
Sai gobe Allah kai mu.
Yawwa. Baka da waya, balle baka lamba waya.
Ya?
Baka da waya. Wuce ka je din, gobe ka zo.
Wallahi ina da lamba.
To.
Wallahi tallahi ina da lamba.
Ci kana samun kuɗi da wani haka taka?
Ina da lamba.
A waya ka siya?
Ina da lamba.
To.
Ina da lamba. Ina da lamba. Ina da lamba.
Na gaya maka baka da wayan nan.
Wallahi tallahi
To ina mai tura kura na siyan waya. Wala ka kira to?
Ya?
Eh.
Ina da lamba.
Ba hauci da kofin.
Ka ga lamba.
Wannan ai
Kofi lamba 6 in ya bata sai an sai
ce ta kamfanin.
Lambar kofin ce.
Ta kamfanin yagwat ɗin ku ce.
Eh, wannan gaskiya ne.
To shikenan, ba matsala, ka zo gobe ne.
To shikenan.
Eh, Allah kai mu gobe, ka zo gobe.
Na gode.
Ka zo gobe.
Na gode.
Yawwa.
Wani ƙawata, ya aka yi haka? Garin ya auren ki ya mutu?
Ƙawata kenan. Abun fa ba faɗa ba komai, daga fitowa gaisuwa shikenan, ce je kina sake.
Kawai shikenan sai ya ce ya sake ki?
Wallahi shikenan.
To amma ke ba kya gani kamar akwai sharrin wannan kishiyar taki? Kin san fa makircin mata. Ila ta bi miki ta makarƙashiya, ke da ki san komai ba.
Anya kwa za ta yi? Tun da fa muke tare da ita, tun da ya auro ta ba mu taɓa samun matsala da ita.
Gaskiya ne, naki wasa ne. Ashe ki har yanzu baki san makircin mace ba. To ki bi hankali, ni da shawara ɗaya zan baki. Ki dinga tashi cikin dare ki sallah nafila biyu ko huɗu ne ma, ki gaya ma Allah kukanki, sai ki ga Allah ya saka miki in dai har baki da haƙƙi.
Haka ne, na gode ƙawata. Mu ƙarasa, mun tsaya akan hanya.